Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 24. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuma insha Allah zai bi diddigin su, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Asma'u, kullum mom da irin maganin da take kamun akan in haɗa wa Samir abinci da shi ko kuma abin sha. Sai dai tana fita nake bismillah tare da flushing ɗinsa a bayi. Yau da kanta ta zo hannunta riƙe da wani irin baƙin ruwa a kwaf. Lokacin daga ni har Samir muna zaune a falon ƙasa. Shi yana kan wheelchair. Ni kuma ina ƙasa ina yanke masa kumba. Turo ƙofa ta yi ta shigo, ko sallama bare knocking. Ɗago kai na tare da kallonta. Murmushi ta sakar min. Da ƙyar na iya danne zuciya na mayar mata. Sannan ki da ƙoƙari, Asma'u. Kina ƙoƙari da Samir. Samun mace irin a wannan zamanin sai an tona. Komai ban ce mata ba sai kallon cup ɗin hannunta da na sannan na kalle ta. Ita ma kallon cup ɗin ta yi sannan ta ce, "Wani magani ne na kuma haɗa Samir, ko Allah zai saka a dace." Ta faɗa haka ne tare da matsowa kusa da shi. Gabana ne ya buga da mugun ƙarfi, ganin irin ruwan da ke cikin kofi. Allah kaɗai ya san irin tsafe-tsafen da ke ciki. Ta ɗaga ƙafa kenan na saka mata ƙafa da gangan. Ta tafi lu za ta faɗi kan Samir. Na yi saurin tare ta, tuni kofin ya faɗi ƙasa. Gaba ɗaya abin da yake ciki ya zube. Tiles ɗin ɗakin mai haske ne. Tsabar bala'in da ke cikin maganin tun tiles ɗin yayi baƙi ƙirin wajen da maganin ya zube. Wani zabura mom ta yi tare da yanko wani mugun ashar ɗin da tun da nake ban taɓa ji ba sai a bakinta. Idanun ta wani kankancewa ta shiga siffa min bala'i. Ke dan baki da mutunci, baki gaji mutunci ba. Shine zaki saka min kafa in faɗi? Maganin da zan ba ɗana ya zube? Amma ke an yi macuciyar yarinya. Kin sa ni muguwar asara. Kin san ko wahalar da na sha kamin na samu maganin nan? Wannan fa maganin shine cika duk wani buri. Maraice fuska na yi tare da faɗin, "Dan Allah mom, ki haƙuri. Allah ba da gangan na yi ba. Ni ma buri na kenan Oga Samir ya samu lafiya. Ba zan taɓa yin haka da gangan ba." Ajiyar zuciya mom ta sauke ganin irin katobarar da ta yi. Sai kuma ta sassauto da murya tare da faɗin, "Ki yi haƙuri da masifar da na miki. Na sha wuya ne wajen haɗa maganin nan, kuma an tabbatar min da Samir na sha zai warke har abada. Shi yasa kika ga na fusata haka. Kar ki ɗauki abin personal, kin ji ɗiyata?" Murmushi na tare da faɗin, "Haba mom, ai babu komai. Na san yadda kike ji ai. Babu komai, Allah. Allah ya miki albarka." Mom ta faɗi tare da barin ɗakin da sauri. Taɓe baki na tare da faɗin, "Insha Allah sai dai kiga ci gaban mijina. Allah ba zai taɓa baki sa'ar cutar min da shi ba. Muguwa azzaluma mara imani." Ina gama faɗin haka na tura mijina muka koma sama. Don yau tabbas sai na je gidan Sheikh Muhammad Wakili don ya bani taimako akan lalurar mijina. Ko da na kai sa ɗaki, tunani na fara yi ta yadda zan fita in bar shi shi kaɗai a gida. Tsoro nake yi kada in fita mom ta shigo ta yi masa wani mummunar tsafin da zai ƙarasa. Dabara ce ta faɗo mu. Cikin sauri na gungura sa bedroom ɗina. Sannan na kwantar da shi akan gadon ta da gyara masa kwanciya. Na kuma jera fulluka kada ya faɗo. Ɗaki na shiga na canja kaya zuwa doguwar riga na atamfa, ta da saka hijab har ƙasa bayan na saka face mask da safar ƙafa. Wajen gado na isa ta da ƙari masa kallo. Wasu hawaye suka zubo daga idanuwana. Addu'a na masa tare da tofe sa da shi. Sannan na ɗauki duk spare keys ɗin gidan. Sai da na kulle bedroom ɗina sannan na sako na kulle ko ina, tare da fita daga gidan. Dama na ɗauki purse kuma akwai 13K a ciki. Napep na tara tare da faɗa masa sunan unguwar da zani. Kasancewar sauri nake yi saboda gaba ɗaya hankalina na wajen Oga Samir. Zuciya na bai kwanta da barin shi ɗaya a gidan ba. Ina sauka na miƙa mai Napep wanki. Na tura gate ɗin gidan na shiga. Ƙatoton gida shi ma, duk da bai ƙarasa namu ba. Sai kuma na rasa inda zan nufa, don ban taɓa shiga gidan ba. Ko sanin da nema gidan ma, dan dai gidan sananne ne. Saboda Sheikh Muhammad Wakili ba ɓoyayyen mutum ba ne. Cikin sa'a kuwa, sai ga wasu yara maza sun fito daga wani part na gidan.
Saurin yi musu magana nai, gaba ɗaya suka juyo suna kallo na. Ba ƙaramin faɗuwar gaba nai ba da tozali da su. Domin gaba ɗayansu kamar Oga Samir ya yi kaki. Tun daga tsayin fuskan idanun, hancin har da yanayin gashinsu da ke kwance kamar an saka relaxer. Sosai na shagala da kallon su. "Ina wuni, anti?" Gaba ɗaya suka faɗa tare har da ɗan risinawa. Wani hawaye na ji na neman kufce min. Can kuma na girgiza kaina tare da faɗin kamanni ne kawai cikin zuciyata. Ɗan murmushi na ƙaƙalo tare da amsa gaisuwarsu. Ina mai shafa kansu. "'Yan kyawawan ƙannena, yaya sunanku?" Gaba ɗaya a tare suka nuna juna suna mai faɗin, "Adil, Abid." Murmushi na kuma yi tare da faɗin, "Very nice name. Ko ƙannena za su kai ni wajen mahaifinsu?" A tare suka furta, "Mu je anti. Ni ma wajensa za mu je yanzu." Murmushi na kuma yi a karo na babu adadi. Sannan na kama hannayensu muka nufi wani fat da ke can ciki. A ƙofa muka dakata. Sallama muka yi tare da neman izinin shigowa. Daga ciki Sheikh Muhammad Wakili ya gyaran murya tare da amsa sallama. Sannan ya ba mu izinin shigowa. Sai da su Abid suka shiga sannan na kuma sallama na shiga. Guri na samu na zauna ina ƙarewa ɗakin kallo. Duk inda ka kalla littattafan addini ne a wajen. An yi cupboard cupboard an jera su. Zuba min idanuwa Sheikh yayi ko ƙiftawa. Dan kasa amsa gaisuwa ta ma yayi. Shi dai idan idanunsa ba gizi suke masa ba, sai ya ga kamar Asfa tana ƙarama. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya sallami su Abid. Da dama shi ya kiran su. Dan duk bayan sati yana ba su hadisi guda hurhuɗu su haddace. Wannan karan ma ba su yi sannan suka fice daga ɗakin. Kallo na yi tare da faɗin, "Yarinya, me ke tafe da ke?" Take na ji zuciyata ta karye, hawaye sun soma gudu a idanuna. Bai yi yunƙurin hana ni ba sai da na yi ya ishe ni sannan shiga yi min zafafan wa'azi mai kashe jiki da kuma nuna yadda da ƙaddara. Duk yadda ta zo maka. Bayan nan ya jeho min tambayar abin da ke damuna. Kallonsa na yi sai na ji zuciyata ta amince min in faɗa masa komai da komai akan abin da na sani. Ajiyar zuciya na saki tare da faɗin, "Baba, ni ɗiya ce ga Alhaji Nuruddin. Na taso ban san mahaifiyata ba, sai matar ubana wacce ta tsane ni. Tun daga rayuwata na so ma bashi labari har harin da ake ciki yanzu." Ina kallon lokacin da ya sharce hawayen idanunsa. Kallo na yi tare da yin wani irin murmushi da na kasa fassara ko na menene. Gyara zama yi tare da faɗin, "Asma'u ɗiyata, insha Allahu za ki sadu da mahaifiyarki, sannan kuma insha Allah mijinki zai samu sauƙi. Ya ci gaba da al'amuransa kamar da. Kin yi namijin ƙoƙari da biki nuna uwar riƙon sakin san mai take ciki ba. Hakan da kika yi shine daidai. Ba ƙaramin asiri ba ne a jikin mijinki. Kuma insha Allah zan haɗa miki maganin da ayoyin Allah kamar yadda Annabi ya koyar. Kuma insha Allah za a dace. Sannan ke ma sai kin kuma dagewa da roƙon Allah. Yanzu bari na kira ɗaya daga cikin ƙawayenki su kai ki ɗakin su ki jira ni in haɗa miki magunguna da za ki fara amfani da shi. Sannan duk sati zan riƙa aika miki da magani, ba sai kin zo ba, insha Allah. Komai zai dawo daidai. Sosai na shiga kwararo masa godiya. Waya ya ɗaga ya kira Hafsat akan ta zo fat ɗinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gata. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba da ta ganni. "Ku je da ƙawarki fat ɗinku ta jira kamin na haɗa mata magunguna. Dan dama na yi aikin ruwan Zamzam za a kawo yanzu. Don waɗanda suke nan ba su ishe ni ba. Kuma ganyen magarya na ya ƙare." Cike da ladabi Hafsat ta amsa masa. Ni kuma na miƙe na bi bayanta. Kasa haƙuri ta yi sai da tambaye ni, "Asma'u, waye bai da lafiya?" Da kaman ba zan ce mata komai ba, sai kuma na bata amsa da Oga Samir ne ba shi da lafiya, ya samu paralyze. Wani irin birki ta ja ta da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya Asma'u? Mun shiga uku, inna lillahi." Tana faɗi hankali tashi, don har ta soma kuka. Sai kuma ta riƙa hannuna har zuwa ɗakin su. A falo na tarar da 'yan biyun ɗazu masu kama da Oga Samir, sai dai wannan karan har da wata dattijuwa farason, wacce kamar an tsaga kara ita da waɗannan yaran. Gabana babu inda baya faɗuwa, don ƙirjina har wani sama-sama yake yi. Ban san na zube ƙasa ina kallon matan nan ba, sai da na tsinkayi muryar tana faɗin, "Hafsat, wace ce ita?" Jiya baya Hafsat ta yi tare faɗin, "Matar Samir Muhammad Waziri ce. Ta zo mai neman taimako, mijinta ne cutar ɓarin jiki ya same sa." Wani waro idanuwa Momi ta yi tare da miƙewa tsaye tana kallo na.
Can kuma ta mai da kallonta daga Hafsat tare da buɗe baki kamar za ta yi magana. Sai kuma ta hanyar bedroom ta shige. Bin bayan ta Hafsat ta yi. Ni kuma kamar statue haka na tsaya ina kallon su domin zuciya ta kasa yadda da abin da take zargi. Hafsat tura ƙofar ta tare da shiga, zaune ta samu Momi ta haɗe kai da gwiwa. Zama ta a gefe tare da faɗin, "Momi, ɓoye-ɓoye ya ƙare, ki fito ki nuna a duniya Samir ɗanki ne. Jininki ne, ke kika haife sa. Ya kamata ya ji ɗumin uwa, wahalar ta isa haka. Ba laifinsa ba ne Momi, ya Samir ya kamata ya san mahaifiyarsa ta asali. Don girman Allah Momi, laifin mahaifinsa ya isa haka da shafarsa. Momi, Samir need you beside him. Ya Samir need the real love of a mother. Na san ke ma kin yi kewarsa Momi. Dan Allah, mu ma muna buƙatar ɗan uwanmu. Kar ki bari ta yi ne, ki nuna mata ɗanki ɗanki ne. Ki fito ki nuna the real power of a mother. Momi, dan Allah, ki kau da ƙiyayyar abbansa a ranki ki ceto ɗanki." Da sauri na toshe bakina tare da matsa daga cikin ƙofar, tare da komawa da baya-baya har inda na tashi. Wani kuka na ji ya taho min. Kenan da Hafsat da Oga Samir mahaifiyarsu ɗaya, uba ne kowa da nashi? Ya aka yi haka ta faru, mai ya raba su da abban Samir, har ya dasa mummunar gaba a tsakaninsu da ya jawo Samir kasa sanin ainihin mahaifiyarsa? To ko dai wannan shirin mom ne? Jikina ne ya shiga rawa, cikin zuciyata na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin masifa." Halima, Momi. Kallon Hafsat ta da faɗin, "Kada yarinyar nan ta san gaskiyar ni na haifi yayan ku Sami. Ki bari lokacin bayyanar gaskiya yayi tukun. Yanzu ki bata ta taimaka wa mijinta, dan ba mu san mai Ladidi ta taka ba. Ban san wani mummunar abu ya samu ɗana. Shi yasa tuntuni ban bayyana wa duniya ni ce na haifi Samir ba. Amma kowane daƙiƙa mutuwa nake yi Hafsat. Duk lokacin da na kalli 'yan biyu fuskansa nake gani. Hafsat, babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare da na ji yadda Samir yake ba. Duk lokacin da ya sha giya da kuka, da baƙin ciki nake kuka. Shi yasa wani lokacin zaki zo ki same ni ina kuka. Na rasa yadda zan yi. Kullum da tsoron warning ɗin Ladidi nake kwana. Ba zan taɓa mantawa da ranar da aka raba ni da ɗana. Allah sai ya saka min. Ya rabo ni da iyayena ya kuma wulaƙanta ni. Dalilin shi na rasa iyayena har abada. Allah ka saka min abin da aka yi min." Momi ta ƙarasa tare da fashewa da matsanancin kuka mai ƙuna. Jikin Hafsa da ya sanyi. Da haushin mahaifiyar nata take ji na rashin bayyana wa duniya tana da ɗa. Sai yanzu ta gane, ashe mahaifiyar nata kullum da daɗin rashinsa take kwana. Ashe domin kariyar rayuwarsa ne take haka. Kwantar mata da hankali na shiga yi tare da mata alƙawarin. Asma'u ba za ta ji komai ba. Ki je ki zauna da ita, kar ta ji shiru. Faɗin Momi. Saurin miƙewa Hafsat ta yi tare da fita falo. Tana ina nake, gani na ta yi zaune kan kujera. "Sorry ƙawata, na bar ki ke ɗaya. Wani abu na ɗan yi wa Momi." Ni ma murmushi ne mata tare da faɗin, "Babu komai." Wayanta ne hau ringing, tana duba ta kalle ni tare da faɗin, "Ga Abi na kira, ƙilan ya gama haɗa maganin ne, mu je." Ta faɗa haka ne tare da ɗaukar wayar. "To Abi," kawai ta ce, tare da yanke wayar. "Mu je Asmi, ya gama haɗawa." Tare muka jera tana ɗan jana da fira. Ni kuma sai kallonta nake yi. Sai yanzu ita ma na ƙara hango wasu kamanninta da Oga Samir. Dan dai ita kawai fara ce. Da ita da 'yan biyu sun fi Oga Samir haske sosai. Dan hasken Momi suka ɗauko sosai. Yayin da Oga Samir kuma ya ɗauko ɗan duhun fatan da. Shi yasa bai irin hasken nan ba. Muna isa muka yi sallama tare da shiga. Jarka ce irin mai cin kwalba 20 ɗin nan cike da magani. Sai kuma wasu hayaƙi wanda a jikin kwalin akwai hoton dodo yana ihu. An rubuta hayaƙin shaiɗanu a jiki. Har da addu'o'i ya rubuta min shafi guda. Bayani ya min na yadda zan yi amfani da duka magungunan da kuma addu'o'in cikin fefan. Sosai na yi ta masa godiya kamar zan ari baki. Sannan na tambaye sa nawa ne kuɗin maganin. Amma sai ya ce min in bar shi kawai. In yi masa addu'a Allah ya sa ya cika da imani. Sosai na ƙara godiya sai da na kuma koma har ɗakin Momi. Don sosai na ji ta shiga raina. Na yi mata sallama sannan Hafsat ta rako ni har sai da na samu Nafef sannan ta koma. Tunda na shiga Nafef zuciyata ke ta sake-sake da tunanin ta yadda aka yi Momi suka rabu da Dad har ya ƙwace ɗansa.
Kuma ya ƙi faɗa wa kowa cewa ba mun ce mahaifiyarsa ta asali ba. Kaina ya kulle sosai. Hajiya, ina zan sauke ki? Mun iso layi. Maganar ɗan sahu ne ya dawo da ni daga hayyacina. Allah ya so ba mu wuce inda zan sauka ba, don muna baya da ƙofar gate ɗin ne kaɗan. Da hannu ɗaya masa nuni da gate ɗin. Gaba kaɗan ya tsaya, na sauka tare da sauko da jarkan magani. Na ba sa kuɗinsa ina ƙwanƙwasa gate. Gateman ya buɗe min tare da bani hanya, babu kowa a tsakar gida. Don hatta motar man ba ta parking space. Hakan ya nuna min ta fita kenan. Sauri sauri na nufi ɗinmu, na saka key na buɗe. Har sama na hau da magungunan don a ɗakina nake so na ɓoye gudun tsaro. Ina murza key ƙofar ta buɗe. A take zuciyata ta buga da ƙarfi ganin Oga Samir a ƙasa. Da uban sauri na ajiye galan ɗin maganin na yi kansa. Da ƙyar na ɗago sa, duk da kuwa jikinsa ya takure kamar yaro. Kan wheelchair na maida sa don da dukkan alamu kwanciyar ne ya gaji da shi. Sai da na gyara shi sosai sannan na koma kicin na haɗa masa abinci shaf shaf. Don na san yana jin yunwa. Sai da na bashi a baki kamar kullum sannan na cinye sauran. Na mai da kayan kicin, na dawo ɗaki na shiga haɗa duk magungunan da Shek ya bani. Domin akwai wanda zan shafe jikinsa da shi tun daga tsakiyar kansa har tafin ƙafa. Akwai na wanka, akwai na sirace da kuma na sha. Kuma duka yau za mu fara. Bayan na kintsa komai, na gungura sa bayi na yi masa wanka da na magani. Da ƙyar na iya cire kunya don Shek ya ce ko ina ake son ruwan maganin ya taɓa. Ƙirjina bugawa yi har sanda na rintse idanuwa lokacin da na yi tozali da jikinsa a bayyane. Ban san lokacin da na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kuma daɗe ban iya buɗe idona ba. Ko da na buɗe ban ƙara kai idanuwa wajen ba. A haka na wanke masa jikinsa tsaf na fito da shi. Bayan na rufe masa jiki da tawul. Ruwan maganin na shafawa na ɗauko ta da kwance gora. Na shiga bin jikinsa gaba ɗaya ina shafawa. Sai da na gama sannan na nufi kicin. Na jiyo da ruwan sirace na kawo nan bedroom ɗina. Lulluɓe su na yi da zanin gado tare da tura bawon ruwan maganin ciki. Sai da na ji wani irin nishi da gurnani daga zanin. Gaba ɗaya ya jiƙe sharkaf, sai ajiyar zuciya yake yi. Idanunsa sun yi jajir. Ban bar shi haka ba sai da na yi masa ɗuran magani tare da kunna burner na saka turaren hayaƙi. Ba shi da bai da lafiya ba, hatta ni kaina hayaƙin har ƙwaƙwalwa ta yake shiga. Shi kuwa wani irin jijjiga ya so mai kamar zai ɓalle wheelchair ɗin da yake zaune. Ya daɗe a wannan yanayin kamun jikinsa ya koma yin mugun sanyi. Tun daga ranar kullum abin da nake masa kenan safe da yamma. Haka zalika man bata fasa kawo min kayan tsafinta ba, a cewar ta magani ne. Ni kuwa tana fita nake watsa shi toilet tare da flushing. Wata rana ina zaune a falon ƙasa, Oga Samir kuwa na sama. Dan na daina fitowa da shi falon ƙasa sosai. Tun Aisha na zuwa har ita ma ta gane na ja baya da ita. Ita ma ta fita harka na. Dan sai mu haɗa sati ba mu ga juna ba. Momi ce ta shigo tare da faɗin, "Asma'u, ki duba ɗakin Samir ki ɗauko min duka files ɗin da ke ɗakin na kamfani ki kawo min. Akwai abin da za mu yi ne a can ma'aikatar da ya taso. Kuma dole sai da record na komai." Ba tare da musu ba na amsa mata da to. Na kuma miƙe na yi saman kamar abin arziki. Sai dai ina zuwa ɗakinsa na kwashe duk wani fayil mai muhimmanci da marashi na kai ɗakina na yi masa mummunar ɓoyo. Ƙasa na da wasu uban receipt don san babu amfanin da za su yi mata. Mom na duba ko ina ban ga fayil ko ɗaya ba sai waɗannan receipt ɗin. Idanuwan har wani ƙanƙancewa ya ta miƙo min hannu ta karɓa. Sai da ta duba kusan guda 50 a ciki. Sannan ta watso su duka a fuska na. Sauran suka watsa a tsakar falon sannan ta yi sama. Duk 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 haka take hawa stairs ɗin. Duk wanda ya ji takun tafiyar ya san tabbas babu lafiya. Ɗakin ta nufa kai tsaye, ta yi ta hargitse hargitse amma bata ga komai ba. Kai tsaye falon ta da inda Samir ke zaune akan wheelchair. Ta da kaiwa wheelchair wani wawan tokari sai da ya wuntsula. Ni kuma haka kawai na ji jikina ya bani in bita. Ina shiga falo na tarar ta shaƙe Samir tana faɗin, "Don ubanka ina ka ajiye takardun kamfani da shaidar mallakinta? Don uwarka faɗa min ko in ƙarasa ka nakashashen banza da wofi. Allah wadaranka tsinanne matsiyaci. Da izinin Allah a haka zaka ƙare rayuwarka. Jinin matsiyata kawai. Ni ce ƙarshen ka a gidan nan. Mahaifiyarka ta lalata min tsari na. Kai kuma kana son lalata min gobe na. Sai na yi ajalinka." Ta faɗa haka ne tare da buga kansa da tiles. Wani irin razanannen ihu ne tare da isa wajensa.
Na rungume sa ina kuka tare da faɗin, "Mom, me yayi miki? Me ya miki kike son kashe sa yana cikin wannan halin? Shi ɗanki ne fa." A fusace ta kalle ni tare da faɗin, "Ba ɗana bane. Allah ya sauke in haifi wannan nakashashen ɗan matsiyaciya. Ba zai taɓa kasancewa ɗana ba. Wallahi duk lokacin da wannan abu ya kira ni mama, ji nake kamar ruwan wuta ake yi a jikina. Na tsane shi fiye da yadda na tsani mahaifiyarsa. Ya ɗaya gare ni kuma ita ce Aisha." Thomas saurari, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.